An shirya bikin ƙaddamar da ƙungiyar Atiku Haske Organization tare da rantsar da wasu shugabannin zonal, jiha da ƙananan hukumomi. A wajen taron an samu halartar ɗa ga ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Abba Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, tare da rakiyar shugaban ƙungiyar na ƙasa. An kuma samu halartar wasu jigogin jam'iyyar PDP na jiha, daga cikinsu akwai Alhaji Yahaya Dallatu Mainan Kebbe, mai ba gwamna shawara akan masu lalura ta musamman, da sauran baƙin da suka halarci bikin daga wurare daban-daban. An gudanar da bikin ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Moyi Abdullahi Tambuwal.
Halartar wannan taro namu na ƙaddamar da ƙungiyar mai suna Atiku Haske Organization, wanda yake ƙungiya ce tana da kusan reps kowace jiha da ke faɗin Najeriya. Alhamdulillahi, ga gabanmu nan kuna ganin shugabanta, founder nata, Alhaji Abba Atiku Abubakar, and also our national secretary, Honorable Bello Musa Mainai.
Ya tsaya, an yi gwagwarmaya da shi ɗaya ya bar ma Allah, an yi gwagwarmaya da shi biyu ya bar ma Allah, an yi uku da shi ya bar ma Allah, kuma har yanzu da shi aka yi, kuma babu wanda kai gari bai yi shi. Da albarkacin Annabi Muhammadu, idan Allah ya ba Atiku Najeriya, mu ga mai kowa jin daɗi, don mu 'yan kasuwa, Atiku ɗan kasuwa ne. Kuma ainihin siyasa ta duk duniya 'yan kasuwa ka sani gare ta, kuma 'yan kasuwa ka yi ta, 'yan boko ga yau haɗare suka yi ba ci da ma 'yan kasuwa ne. To mu ga mu muna kira gare ku, matan jihar Sokoto, matasan jihar Sokoto, an san ku da kara, an san ku da mutunci, an san ku da magana guda, kada wani ya taho ya ja ku halaka. Jama'a, ku diba mulkin kana Buhari da mu haƙari hajaran madara, ba a kwana wuri, ba a kwana ɗaka da kwanciyar hankali. Kai, in ka diba ɗan kasuwan ma wasu fi kwayan su ha.
Chapter da duk jama'a da suke da zuwa. Muna ganin ƙoƙarin kowa dare da rana, muna ganin haƙuri haƙuri shekara 7 da insha Allah kuma ƙarshen mulkin APC haske zai zo.
Wannan taron naku na musamman ne, saboda duk mun yi inauguration na kusan state guda 10, amma me wanda ya kafa ƙungiyar na founder Abba Atiku Abubakar bai samu damar halarta ba, amma a Sokoto ce lalle zai zo saboda gida ne ya halarta. Wannan abu ne mai muhimmanci a gare ku. Wanda ya kafa ƙungiyar da kansa ya zo ya tabbatar da idonsa, ya ga abin da yake tafiya. Alhamdulillahi, taro ya yi kyau. Na ga an cika, ga mata iyayenmu, ga 'yan uwana matasa.
Jim kaɗan bayan kammala taron, mun samu jin ta bakin Alhaji Abubakar Bello Mainan Keɓe. Daga bisani kuma mun ji daga bakin shugaban ƙungiyar na jiha, Alhaji Moyi Abdullahi Tambuwal, ga abin da suke cewa.
Na farko, abin da zan ce sai mu Allah godiya, domin wannan taro ne na muka kira ƙarƙashin jagorancin ɗan shugaban ƙasa Abba Abubakar Atiku, wanda aka fito da wani tsari na wata ƙungiya ta 'yan Najeriya, ta matasan Najeriya, ta dattijawan Najeriya, ta matan Najeriya, ta kowane irin jinsi na mutum a Najeriya. Wannan ƙungiya ta ce mai suna Atiku Haske. To kuma da kuke gani an zo Sokoto, kowane jiha a jihar da ke gare mu 36 za a kai irin wannan ziyara ta sada zumunci domin a gaya musu abin da Baba Atiku yake yi da abin da ya yi da abin da kuma zai yi nan gaba idan aka zaɓe shi. A nan muna Sokoto, kuma da kuke gani ga taro na ya samu karɓuwa, kuma ba abin da za mu ce ma Allah sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Wannan ƙungiya ta tanadi abubuwa da yawa, cikinsu akwai wayar da kai ga mutane na cewa su Da cewa ƙuri'a su ita ce mutuncinsu. Sannan kuma muna gwada mutane cewa kada su yi jidali ranar zaɓe, a yi avoiding ɗin faɗace-faɗace wanda duk ba cikin tsari. Sannan abin da ke ciki, muna so idan ka jefa ƙuri'a ka, to ka samu wuri ka zauna, ka tabbatar da cewa an yi counting ɗin da aka yi wanda ka jefa ƙuri'a ta tabbata ce shi an yi counting ɗin ta for that purpose. Amma we are trying to make mutane su yi understand cewa there's no violence, ba violence, ba a wani jidali ko wani kashe-kashe ko irin abubuwan da ke kamar da haka gani. Already kowa ya sani Sokoto yanzu mun samu sauƙi ƙwarai kan rikitan da ake samu irin na kashe-kashe ga matasa da jidali jidali. So Atiku Haske Organization is still wanda an ce haske nan tana haskakawa, tana ba mutane bayani kala-kala da cewa a yi abubuwa cikin hankali, a yi cikin natsuwa domin a cimma nasara.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.